Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mu wuni lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Wani bincike ya bankaɗo yadda wasu ma'aikatan Najeriya ke haɗa baki don kawo kamfanonin haya a ba su aiki a Najeriya. Shugaban Masar Al-Sisi ya sake lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar. Hakanan za ku ji cewar yau ne ake gudanar da bikin ranar 'yanci rani ta duniya. To yanzu kuma ga labaran yadda suke. Wani bincike da aka gudanar a Najeriya ya bayyana yadda wasu ɓata garin ma'aikatan gwamnati ke haɗa baki da wasu kamfanoni don ba su damar ɗaukan ma'aikata daga ƙasashen ƙetare ba bisa ƙa'ida ba. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban labarin.
Binciken da ma'aikatar harkokin cikin gida a Najeriya ta gudanar ya bayyana yadda ake ci gaba da samun karuwar ma'aikata 'yan ƙasashen waje na bogi a sassan ƙasar. Kana ya ce hukumomin gwamnati da ke da alhakin hukunta masu laifin na nuna musu goyon baya. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ministan cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya ce ƙwararrun ma'aikata da aka kwasa daga ƙasashen waje ya haura da kashi 100, abin da ya rubanya kuɗaɗen da gwamnati ke samu zuwa naira biliyan 1 da miliyan 200, saɓanin miliyan 600 da aka tsara tun farko. Kuɗaɗen da gwamnati ke samu daga waɗannan ma'aikata na ci gaba da sanya damuwa a zukatan al'umma dangane da halin ko in kula da gwamnati ke nunawa a ɓangaren rashin aikin yi, domin ko a yanzu haka wasu ma'aikata, musamman a ɓangarori masu mahimmanci, kan ɗauko ƙwararru daga ƙasashen waje ba tare da mutunta dokokin ƙasa ba. Ƙididdigar ma'aikatar ta nuna aƙalla ƙwararru 150,000 da ke aiki a Najeriya 'yan asalin ƙasashen waje ne.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da murabus ɗin da ministan ƙwadagon ƙasar Simon Bako Lalong ya yi. Wannan dai na zuwa ne bayan da kotun ɗaukaka ƙarar ƙasar ta tabbatar da zaɓensa a matsayin sanatan Plateau ta Kudu. Rahotanni sun nuna cewar a cikin wannan makon ne shugaban majalisar dattawar ƙasar Godswill Akpabio zai rantsar da tsohon gwamnan jihar ta Plateau don wakiltar al'ummarsa. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka a Najeriya NCDC ta ba da tabbacin barkewar zazzaɓin dangi a jihar Sokoto, yayin da ma'aikatar lafiyar jihar ta bayyana cewar wannan tsohon labari ne. Ga jawabin da mai baiwa kwamishinar ma'aikatar kiwon lafiyar shawara kan harkokin yatsa labarai Murjanatu Magaji Sa'idu ta yi wa mana.
Lafiya Nuwamba aka yi su Sokoto State ra'ayinsu ne, ita kwamishina aka tura ma NCDC da cewa ga abin da ke faruwa. Muka yi press release. Akwai ma press release ɗin in kana so muka aika musu, mu muka ma aika musu, ba su suka nemi mu ba. Kuma har yau NCDC babu wani ceto da suka kawo Sokoto State saboda babu wannan cuta ɗin da za a kawo Sokoto State taimako, babu ta. Dama ai hakan nan na against in ana needing ɗin taimako su shigo ciki su taimaka. So ba amma nemo su ba dan ba su ko zo ba saboda babu wannan cuta ɗin. Mun haɗu amount of mutanen da sun ka zama affected, mun haɗu amma babu ma mutum guda wanda za a cewa ya rasu da wannan ciwo ɗin, babu shi. Zazzaɓi ne kawai aka samu mutane some of local several local government nasu an ka samu victims waɗanda sun abin ciwon ya yi affecting ɗinsu. Kuma aka yi curing ɗinsu kuma suka tashi ba wanda ya rasa rayuwar shi. To ka gani ba abin da za a ce ba a exaggerate na ya ta sama mutane hankali.
Murjanatu Magaji, mai baiwa kwamishinar ma'aikatar kiwon lafiyar jihar Sokoto shawara kenan. Ana ci gaba da samun ra'ayoyi a game da jawabin da shugaban sojojin da suka ƙwace mulki a jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya gabatar a yammacin jiya Lahadi, a daidai lokacin da ƙasar ke gudanar da bikin zagayowar ranar jamhuriya. Abdu Ɗanneto, jigo ne a ƙungiyoyin fararen hular ƙasar ta Nijar, ya bayyana mana matsayinsu game da jawabin Janar Tchiani.
Kuma abin da yake son yayi mun tabbatar da haka nan ne, dan ba shi ba yake son yayi, mu ne muke son yayi haka nan. Kuma muna ganin abin da muke so a yi yana bin hanya, kuma in Allah ya yarda, saboda mun samu haɗin kan ƙasa tun da muke Nijar ba mu taɓa samun haɗin kai ba kamar irin wanga karan da muke ciki. Kuma mun ga alama in Allah ya yarda wanga wagga manufa da ake bi, kuma in Allah ya yarda in mu 'yan ƙasa muka ƙara ba da haɗin kai, mun san za a taya za a hita daga cikin halin da ake ciki. Kuma mun amince da shi, mun yarda da abin da yake gayi, mutum ne mai tahiya da abin da jama'a suke so. Kuma muna mai addu'a Allah ya bashi ƙarfin gwiwa, kuma mu ma Allah ya ba mu dangana da cikin irin halin da aka samu muka daure. To in Allah ya yarda mun san sai an hita, saboda aka ce bayan waya akwai daɗi ba.
Jigo a ƙungiyoyin fararen hular Jamhuriyar Nijar Abdu Ɗanneto kenan. Shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya yi wasu sauye-sauye a gwamnatinsa wanda ya shafi ministan harkokin wajen ƙasar, kamar yadda sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta bayyana. A ƙarƙashin wannan sauyi, ministan harkokin wajen ƙasar Olivier Roumba, da ke riƙe da wannan matsayi tun a watan Maris ɗin shekarar 2022 kafin Traore ya hau kan karagar mulkin ƙasar, za ta miƙa ragamarsa hannun Yin Maria Traore, wanda ya kasance ke kula da harkokin yanki. Ba a dai bayyana wani dalili a hukumance game da wannan sauye-sauye da aka samu ba. Ƙidayar ƙuri'u ta yi nisa a Chadi bayan da a jiya aka kammala zaɓen raba gardama kan sabon kundin tsarin mulkin gwamnatin sojin ƙasar ta gabatar kamar yadda ya yi alkawari. Sai dai baya ga kaucewa zaɓen da na raba gardama da 'yan adawa suka yi, wasu na fargabar cewar akwai yiwuwar al'ummar ƙasar ta Chadi su ƙi amincewa da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda shine matakin farko na share fagen komawa mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Masu adawa da sabon kundin tsarin mulkin dai na zargin cewar sharan fagen kawai an yi shi ne don baiwa shugaban sojin ƙasar na yanzu wata dama domin ci gaba da jagoranci. Cin zarafin mata da laifukan fyaɗe ya zama ruwan dare a arewa maso kudu da kudu maso yammacin Kamaru tun bayan da 'yan awaren ƙasar suka fara yaƙar gwamnatin ƙasar shekaru 6 da suka gabata. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
Wasu daga cikin 'yan ƙasar sun bayyana yadda mayaƙan suka ci zarafinsu tare da yi musu fyaɗe, inda a dokar Majalisar Ɗinkin Duniya ya saɓa wa dokokin yaƙi. Sandra, wacce ta shiga hannun mayaƙan, ta bayyana yadda suka ci zarafinta tare da yi mata fyaɗe, inda take cewa sun mai da ita tamkar 'yar tsana, kuma abin da suka mata ya fi mutuwa muni. Ita kuwa Clarice ta bayyana yadda wasu mayaka suka shiga har cikin gidanta, suka ɗauke ta kuma suka dinga cin zarafinta, yayin da ta ƙara da cewa kowanne daga cikinsu sai da ya mata fyaɗe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an aikata irin waɗannan laifukan cin zarafin mata da ya kai 4,300 a Kamaru a shekarar 2020, kuma fiye da rabi daga cikinsu fyaɗe ne.
An gaida Nasiruddin Muhammad. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaba Abdul Fattah al-Sisi na Masar ya yi nasarar lashe zaɓen ƙasar wanda aka faro tun a ranar 10 ga wannan wata na Disamba. Nasarar da ta bashi damar jan ragamar ƙasar a wa'adi na uku. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban labarin.
Sanarwar hukumar zaɓen Masar ta ce shugaba Al-Sisi ya samu rinjayen kashi 89.6 cikin 100 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen wanda aka shafe kwanaki 3 ana yi cikin ƙasar mafi yawan jama'a tsakanin takwarorinta ƙasashen Larabawa. Zaben na makon jiya ya zo a wani yanayi da Masar ta tsinci kanta cikin tashe-tashen hankula, ciki har da yaƙin Isra'ila a Gaza, baya ga taɓarɓarewar tattalin arziki mafi muni. Sakamakon zaɓen ya nuna cikakken ƙarfin Al-Sisi, wanda ya fara jan ragamar ƙasar a 2013 bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Morsi, yayin da aka sake zabensa a shekarar 2018 lokacin da ya lashe kashi 97 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa a wancan lokaci. Masu sanya idanu na ƙasashen duniya sun ci gaba da kakkausar suka ga salon kamun ludayin shugaba Abdul Fattah al-Sisi, musamman kan yadda ake zargin gwamnatinsa da take haƙƙin ɗan adam da kuma murƙushe ɓangaren adawa.
Rahotanni daga Sudan sun ce a karon farko mayaƙan 'yan awaren Sudan RSF sun kutsa kai yankin tsakiyar ƙasar da ke ƙarƙashin ikon dakarun gwamnati, inda suka kaddamar da hare-hare. Bayanai sun nuna cewar sabon farmakin, wato sabon fagen yaƙin da mayaƙan na RSF suka buɗe a Wad Madani, babban birnin jihar El Gazara, ya fidda dubban mutane daga cikin gidajensu. Akalla mutane 11 ne suka rasa rayukansu sanadiyar wata fashewa da ta afku a cibiyar tattara man fetur da ke birnin Conakry, babban birnin ƙasar Gini, kamar yadda majiyoyin 'yan sanda suka sanar. Muhammad Salisu Hamisu na ɗauke da ci gaban labarin.
Binta ɗaya ce daga cikin waɗanda suka tsira da rayukansu, tana zaune ne a unguwar Koronti kusa da Kalum inda haɗarin ya faru, ga kuma tsokacin da ta yi mana.
Ni na rikice, na yi kuwa, na ji tsoron salwatar rayuwata. Kai ni ba ni da ma kalaman da zan iya furtawa, na rantse na ji tsoro.
Fuska cike da raunuka, Mijinta Michel da shi ma ke cikin kaɗuwa a yayin da ƙafarsa ta dama ke ɗaure da bandeji wanda ya sharaf da jini. Binta da ke cikin damuwa matuƙa ta ƙara bayyana cewa.
Kullum sai na faɗa, na ce wannan haɗari ne, ba mu cikin yanayin tsaro sam, ba ma cikin tsaro, kuma motocin dakon mai sai kai kawo suke ko'ina, musamman ranar Lahadi, ba za ka iya ma fita ba. Mu dai mun jima muna jiran faruwar hakan, ya kuma faru.
Bisa tsoron sake faruwar wata fashewar a daren ne ya sa dubban mutane suka guje wa gidajensu zuwa tsakiyar birnin Conakry, kamar dai Alasan Diallo.
Wutar na ci gaba da kamari ne ta yadda ba za mu iya ci gaba da tsayawa a cikin gidajenmu ba. Kowa ya fice.
Bayan komai ya lafa a daren jiyan ne a ko'ina cikin birnin na Conakry, motocin soja ne da na ɗaukar marasa lafiya ke ta kai kawo a tsakanin asibitoci da kuma yankunan da fashewar ta shafa.
Gwamnatin Kenya ta nesanta kanta da wani jagoran 'yan adawar ƙasar, wato adawar ƙasar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wanda ya kulla alaƙa da wasu 'yan tawaye a birnin Nairobi, lamarin da ya haifar da saɓanin gwamnatocin ƙasashen biyu har ta kai ga Congo ta janye jakadanta daga Kenya. Ga dai jawabin da shugaba William Ruto ya yi.
DRC wanted to know,
Jamhuriyar Demokradiyyar Congo tana son sanin ko za mu iya kama waɗannan mutane. Sai muka shaida musu cewar Kenya tsarin demokradiyya take bi, don haka ba za mu iya kama wasu don kawai sun fitar da wata sanarwa ba, masu laifi muke kamawa. Idan sun yanke shawarar za su janye jakadansu don kawai an fitar da sanarwa a birnin Nairobi, suna da 'yancin yin hakan. Amma dai ba zan iya kama kowa ba don kawai ya fitar da sanarwa.
I cannot arrest anybody merely because they issued a statement.
Shugaba William Ruto kenan. Karfe 5:12. Taken labarin wasanni kenan kai tsaye, kuma muna tare da Shamsiya Haruna wacce ta samu rakiyar Michael Kuduson don mana fashin baki.
Baƙonmu za ka ce shine baƙonmu na yau, a kasan masani ne a harkar tamola.
Sosai, coach ne.
Coach ne guda Masani ne, ai ya haɗa komai duka.
mai horaswa ne a baya. Na.
Bako ne na cikin gida. To Michael Kuduson, muna maka barka da shigowa. Kasan an fitar da jadawalin zagayen 'yan 16 na gasar zakarin Turai.
Kwarai da gaske an fito
Ƙungiyoyi za su fafata, amma can na hango Arsenal da FC Porto fa. Ya kake ganin yadda za su fafata ne?
Wata idan kika kalli wannan jadawali, ƙungiyoyin ƙasar Ingila sun samu garaɓasa za a ce. Saboda yanzu kin ga Manchester City za ta haɗu da FC Copenhagen na ƙasar Denmark, kuma Copenhagen ɗin nan duk da cewa ita ce ta biyu a gasar ƙasar Denmark, Manchester City ita ta lashe wannan gasa a kakar da ta gabata. Kwarai da gaske, kuma karan farko kenan FC Porto take kawowa wannan mataki tun daga shekarar 2011. Wato kin ga akwai bambanci tsakanin waɗannan tazara dai tsakanin waɗannan ƙungiyoyi biyu, ba a cewa komai. To ita kuma Arsenal karan farko kenan ta zo wannan gasa a shekarar 2000 watan tun shekarar 2010. Ta daɗe amma ta yi bajinta dai a matakin rukuni.
shekara 13,
Ai ba ma matakin rukuni ba, ko a Premier in ka je gida kaga har yanzu tun daga bara zuwa bana za a ce Arsenal gaskiya abin ayaba mata ne.
Wannan haka yake. To kin ga duk da cewa karan farko kenan bata watan halarta ta wannan gasa wannan mataki a gasar zakarar nahiyar Turai tun shekarar 2010. Watan FC Porto kusan a ce gara basa ce a wajenta, duba da irin ƙarsashen Arsenal yanzu da gogewar, sai dai wani abun da bai kamata a manta ba, FC Porto ta taɓa lashe wannan gasa.
Sannan kuma idan ka duba akwai tsofaffin 'yan wasa waɗanda za a iya cewa suna da gogiya su a fagen
wani abin Kuduson, bari in ɗan tar numfashinka kame saboda yanayin lokaci. Paris Saint-Germain ta za ta kara da Real Sociedad. Ya kake ganin yanayin karawar PSG?
Wannan din kusan ma zai ce ta samu kusan Paris Saint-Germain din za ana cewa ta samu laushi ne. To sai dai duk ƙungiyar da ka gani a wannan mataki ba kan wallasa ba ce. To amma Paris Saint-Germain, duba da irin kuɗi da aka saka a Paris Saint-Germain da kuma irin 'yan wasa da ke wannan tawaga, to ana iya ganin kusan za a ce kes ne na buge sauro da
Na kuma ka san ba nan gizo ke sakar ba, domin ita Real Sociedad din ita ce ta kammala a mataki a jagorancin rukuni, duk da Inter Milan ita ta buga wasan ƙarshe a bara, tana Michael, muna godiya, barin dakatar da ku, an jima sai a ƙara.
kuma ta daɗe
To yanzu kuma bari mu je ga sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
To an gaida Khamis Sale, sharhin jaridun na yau zai soma da jaridar Dawn da ake wallafawa a Pakistan, inda ta ruwaito ma'aikatar lafiya a Gaza ta ce adadin 'yan Pakistan da suka mutu a lugudan wutan da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa yankin ya kai 110. Jaridar Dawn ta kuma ce sanarwar ma'aikatar ta bayyana akalla ma'aikata 50 ne hare-haren ya hallaka a Jabaliya, abin da ya sa adadin ya haura kenan. To daga nan za mu leƙa Argentina da jaridar La Nacion ta yi sharhi game da mahaukaciyar guguwa da ta biyo bayan mamakon ruwan saman da ya afkawa al'ummar ƙasar, wanda ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 14. Jaridar ta ce a jiya Lahadi ne shugaban ƙasar Javier Milei haɗe da tawagarsa suka yi balaguro zuwa Bahia Blanca domin tabbatar da kayayyakin agaji sun kai wa waɗanda iftila'in ya shafa. To sai Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da jaridar Actuality ta rawaito Felix Tshisekedi ya yi babbar sanarwar da ke cewa kafin ƙarshen shekarar nan ta 2023 zai haskaka gaba ɗaya garin Inongo da wutan lantarki. Jaridar Actuality ta ce shugaban, wanda ke ci gaba da gangamin yaƙin neman zaɓe a birnin Inongo, ya ci gaba da bayyana manufofinsa da suka hada da gina hanyoyi da makarantu da cibiyoyin kiwon lafiya, sannan ya ce zai tallafa wa cibiyoyin koyon sana'o'in hannu. To daga nan sai tarayyar Najeriya da jaridar Punch. Ta rawaito cewa mako guda kenan kafin gudanar da bikin Kirsimeti, amma al'ummar ƙasar na ci gaba da yin tur da matsalar rashin takardun kuɗin naira da ke daɗa kamari, inda suka ce matsalar na hana su siyan abubuwa masu mahimmanci da suke buƙata yayin bikin. Punch ta rawaito ya zuwa yanzu ba a samun isassun kuɗi a bankuna, haka ma na'urar cire kuɗi ta ATM babu komai, masu POS kuma sun rubanya kuɗaɗen da suke cajin kwastomominsu. Sannan ta ce jihohin da matsalar ta fi shafa sun hada da Lagos da Abuja da Oshogbo da Makurdi da Sokoto da Edo da kuma birnin Gusau. To bari mu karkare da jaridar Punch. Ta ruwaito cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya ta tabbatar da ɓullar sabuwar annobar zazzaɓin dengue a jihar Sokoton Najeriya, kuma tuni ta gargaɗi mazauna jihar su yi taka tsantsan tare da ɗaukar matakan kare kai daga kamuwa da cutar, ganin cewa ya zuwa yanzu ba a samu maganin warkar da ita ba. Dengue zazzafan zazzaɓi ne da ya samo asali daga cizon sauro, kuma takan tsananta tsakanin kwanaki 4 zuwa 10 da kamuwa da ita. Punch ta ce daga cikin alamomin da ke nuna mutum ya kamu da sabuwar cutar dengue akwai ciwon gaɓoɓi da amai da kumburi da ƙuraje, akwai kuma tsananin ciwon kai da ido. To abin da ya sawaka kenan, godiya nake.
To an gaida Zainab Ibrahim. Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta tallafa wa Najeriya wajen gina rumbun ajiye kayayyakin agajin gaggawa a faɗin ƙasar, a wani yunƙuri na ceto mutanen da suka shiga cikin halin ni'yasu sakamakon ambaliyar ruwa, gobara ko kuma hare-haren 'yan ta'adda, waɗanda a halin yanzu yawansu ya kai kusan miliyan 40, musamman waɗanda ke zaune kusa da tafkin Chadi. Muhammad Kabir Yusuf na ɗauke da cigaban rahoton.
Kusan ibtila'in ya fi shafar mazauna yankin tafkin Chadi waɗanda aikace-aikacen 'yan ƙungiyar Boko Haram ya tilasta wa barin gidajensu da gonakinsu. Malam Usman Abubakar na ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane.
Mu muna nema taimako na abinci, bayan nan kuma makaranta. Yunwa wannan shine babban. Yanzu mutane akan yunwa suke kuka.
Haka ita ma Halima Ali cewa ta yi.
Maza bara, mata bara, to ina za mu sa kanmu? Ba mu ji daɗi sau ba mu ji daɗi nan ba. A taimaka mana, in an samu tallafi a taimaka mana. Muna cikin matsala da 'ya'yanmu da jikanninmu da iya da manyanmu da kwamanmu, muna cikin halin da ba daɗi.
Sai dai a cewar ministan ma'aikatar jinƙai da yaƙi da talauci Dr. Betta Edu, haɗaɗɗiyar ƙasar Daular Larabawa ta yi shirin agazawa Najeriya wajen gina rumbunan ajiye kayayyakin agajin gaggawa duk faɗin Najeriya domin rabawa al'umma, inda ta ƙara da cewa.
Over 40 million persons who depend on this Lake Chad Basin losing their livelihoods. They go into poverty.
Fiye da mutane miliyan 40 waɗanda suke neman abincinsu a yankin tafkin Chad suka rasa abubuwan da suke rayuwa sun fada cikin talauci. Saboda haka, haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta shirya zuwa domin ta taimaka mana wajen gina rumbunan ajiyar kayan agaji a faɗin ƙasarmu tare da sauran kayayyakin yaƙi da talauci, kai da ma tallafa wa sauran shirye-shiryenmu.
Ambasada Saifullahi Lawal ɗan ƙungiyar kare haƙƙin talakawa ne, kuma ya nuna jin daɗinsa kan wannan ƙuduri, amma ya ja kunnen mahukunta da cewa
a tabbatar da cewa wannan tallafin da ake karbuwa daga ƙasashen waje ya isa ga al'umma, domin wannan ma'aji da za a tallafa ma Najeriya ƙara gina ana buƙatar shi sosai. Cikin da ake da iftila'i akwai irin wannan stations wanda ake aje wannan kaya domin su isa ma mutanen da aka ba da kayan domin su.
A cewar Dr. Muhammadu Goje, shugaban hukumar agajin gaggawa ta jihar Yobe, tun daga lokacin da ta corona ta bullo, jihohin da suka shiga cikin wannan iftila'i suka fara giggina irin waɗannan rumbunan ajiye kayayyakin agaji domin al'ummarsu.
Wannan abubuwan mun ga amfanin su da yake ma'aikatu masu zaman kansu da suka zo da haɗin gwiwan gwamnatocin jihohi mun giggina irin wani ƙananan abubuwan muna amfani da su. Saboda haka wannan marhaba da wannan abun, kuma muna fata za a fara shi cikin gaggawa.
Shi ko Malam Abdallah Bello martani ya mayar ga masu cewa ana amfani da irin wannan tallafi ne wajen yaye masu tsatsauran ra'ayin addini, inda ya kara da cewa
irin hangen da yammacin ƙasar nan suke musulunci kenan, kuma musuluncin nan ba haka yake ba. Wa'annan mutanen da ake magana a kansu, so nawa aka kama su, aka cire taguwansu, aka ga cross ne a cikin abin nan ɗinsu, amma kuma jallabiya ne da su. Na haka in za a turo tallafi ne, a turo tallafi.
Kaso dai 90 na mazauna yankin tafkin Chadi manoma ne, sai dai kusan za a iya cewa rikicin Boko Haram ya sa fiye da mutum miliyan 30 na matuƙar buƙatar tallafi, yayin da wasu kimanin miliyan 3.200 suka bar gidajensu. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
Tawagar ƙungiyar ECOWAS ta gana da shugabannin gwamnatin sojin Nijar da zummar tattauna yadda za a mayar da mulkin farar hula kamar yadda ƙungiyar ta buƙata a yi don cire ma ƙasar takunkuman karya tattalin arziki da aka kakaba mata. Bayan ganawar da aka yi tsakanin tawagar da ke ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen Togo Robert da Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine, ministan ya ce ɓangarorin biyu sun cimma matsaya da za su gabatarwa shugabannin ECOWAS. Dangane da wannan ci gaba, Abdulkarim Ibrahim Shikal ya tattauna da ambasada Abubakar Cika, tsohon jakadan Najeriya a Iran, ga kuma yadda zantawar tasu ta gudana.
To, kamar yadda ka sani Malam Abdulkarim, wannan matsayi wanda ECOWAS ta yi satin da ya gabata bisa ga ya za a yi a samu maslaha game da abin da ya faru. Yes, ai an ba su wa'adi su kawo da ainihin timetable na yaushe za su mai da mulki da farfulla. Sannan kuma su yi gaggauta sakin shi wannan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Amma ga dukkan alamu su waɗannan sojojin sun yi kunna uwar shaggu game da gaggauta sakin Muhammadu Bazoum.
Yawa, wannan zancen na mi ya faru an yi kaza a Nijar mun shayin shi da kai. A yau an shiga wani sabon babi. ECOWAS ta yarda cewa a tattauna da sojojin nan. Kai a fahimtar ka, akwai yiwuwar wannan tattaunawar ta fitar da sakamako mai kyau?
Ni na tabbatar da tattaunawa ɗin nan tana yiwuwa, amma ya sani cewa fa ainihi ya kamata ya zanya a ɗauki umarnin ana iya a zauna da shi duk abin da ya faɗa a diba a gani, amma ya gaggauta sakin wannan bawan Allah.
Alhaji, ka dage kan cewa ya saki wannan bawan Allah, ma'ana hambararren shugaban kasa Muhammad Bazoum. Ya za a saki wanda wasu ke kira cewa har yanzu shine shugaban kasa? Shugaban kasa biyu za a yi a Nijar?
Yanzu misali kai ba ka ji ta baki ne ba. Muhammadu Bazoum ya taɓa hitowa, ka taɓa jin ma labari ne, sai dai a ce an ce ya ce abu kaza.
Na'am.
Ba tsare yake gidan yari ko tsare yake nan fadar shugaban kasa. In yau an ka zo an ka faɗa mana cewa shi Muhammadu Bazoum ya yi tsaye ya ce ba da oko bai yadda ba, ba shi an hambure shi ba. Kaga wani abu ne, amma a zo a ɗore mutane ƙarya ana cewa Muhammadu Bazoum ya ce wai hayyan shi a shugaban ƙasa. Yoshi wanda
an tsare. Rashin murabus ɗinsa ba ka ganin cewa yana tabbatar da hakan, cewa shine shugaban ƙasar?
Abin da nake so ka gane, ko shari'a yau, shari'ance yau ko takarda yadda ya samu hannu na cewa ya murabus. Akwai abin da aka kira ga doka An sa shi ne a yayi sanin ɗin waɗannan document a duress. Bisa kila an sa mai bindiga.
Wato akan tursasawa.
Tursasawa, an tursasa shi. Wanda ya zan da ya amshi ya saki da ya sa hannu, duk doka ta kowace duniya ba ta yadda da wannan hukunci ba.
To domin kaucewa haka, me zai hana ECOWAS ta shiga tsakanin ta zama shaida a sa hannu a warware wannan matsala?
Abin da ka faruwa yanzu, shi tun da farko shi Tchiani ya sani shugaban ƙasar Najeriya tashin farko ya tadda tawagar shugaban ƙasar Najeriya tsoho, sannan ya tadda ya sa sarkin musulmi. Sun gan shi ai sai daga baya har sun gan shi. Amma duk da haka ba wani abu ne bai ya sake shi. Kaga an fara shiga wani mataki na kawo sulhu da zama lafiya, saboda jama'a ƙasar Nijar ba su a daban tausayi. Na su ne a cikin wani ubi wanda ya zan daidai da abubuwan rayuwa ya fara taɓarɓare masu.
Bari mu dawo kan ana cikin wannan yanayin ne washe gari kuma sai ita kotun ƙungiyar ta ECOWAS ta yanke hukuncin da ke cewa a doka Muhammad Bazoum shine shugaban ƙasa. Ko wannan hukuncin zai iya kawo cikas ga wancan yunkuri na sulhuntawa?
A ƙwarai da gaske, saboda ita kuma wannan kotu ta ECOWAS da ita commission ɗin da su kansu na su shugaban ƙasa, shugaban ƙasashen ECOWAS da ita kanta Nijar da sojojin Nijar, ita ce a Supreme. In kotu ta ce ga abin da ainihin doka a ka'ida ta yanke shari'a kai ne, to wallahi dole a bi shi.
To ambasada Alhaji Abubakar Cika, muna godiya sosai.
To alhamdulillah.
Tattaunawa kenan tsakanin Abdulkarim Ibrahim Shikal da kuma ambasada Abubakar Cika. Da haka ne kuma zagaye na farko na labaran suka kawo ƙarshe, inda kuka ji cewar wani bincike da aka gudanar a Najeriya ya nuna yadda wasu ɓata garin ma'aikatan gwamnati ke haɗa baki da kamfanoni domin ɗaukar ma'aikata da ba 'yan ƙasar ba ba bisa ƙa'ida ba. A yau ne kuma aka tabbatar da zaɓen Al-Sisi a matsayin shugaban ƙasar Masar, wanda ya ba shi damar ci gaba da jagorancin ƙasar a wa'adi na uku. A nan gaba a cikin shirin za ku ji cewar kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a don buƙatar tsagaita wuta a yaƙin da ake yi a zirin Gaza. To yanzu kuma bari mu je ga fagen shaƙatawa.
Ça fait mal devant nos frères fuir leur terre. Ça fait mal devant nos sœurs fuir leur terre. Encore mal devant les nôtres vivent par terre. Encore mal devant les nôtres vivent par terre. Comme si le bonheur était estimé de la distance qui te sépare de ta cage. Tout ça n'était qu'un mirage. Comme si le bonheur était estimé de la distance qui te sépare de ta cage. Mon frère, t'es pas un sauvage. L'exil s'en fout de ta personne, encore moins de ton honneur. Où est donc ta dignité? L'exil s'en fout de ta personne, encore moins de ton honneur. Où est donc ta dignité? L'emballage de l'exil, c'est tout ce qui brille. Car c'est du bonbon, mais pas du tout bon. La coquille de l'exil, c'est tout ce qui brille. C'est du bonbon, mais pas du tout bon. Cette fille de misère au coin des rues. C'est du bonbon, mais pas du tout bon. De la drogue, de l'alcool, les meufs qui brillent. C'est du bonbon, mais pas du tout bon. C'est du bonbon, mais pas du tout bon. Y'en a qui brillent, y'en a qui vendent du coq à l'âne, y'en a qui vivent en enfer parce qu'ils n'ont rien à faire. C'est du bonbon, mais pas du tout bon. C'est du bonbon, mais pas du tout bon. C'est du bonbon, mais pas du tout bon. Paris, Londres, New York et tout ce qui brille. C'est du bonbon, mais pas du tout bon. C'est du bonbon, mais pas du tout bon.
C'est du bon bon mais pas du tout bon. C'est du bon bon mais pas du tout bon. C'est du bon bon mais pas du tout
To da fatan an nishaɗantu da wannan waƙa ta Bombo daga ƙasar Mali. Yanzu kuma zagaye na biyu na labaran za su ɗora, inda kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ke kaɗa ƙuri'a a wannan Litinin kan wani ƙuduri da ke buƙatar Isra'ila da Hamas su tsagaita buɗe wuta don samun damar shigan kayayyakin agaji cikin zirin Gaza ta kan iyakokin ƙasa da ruwa da kuma sama. Abdulrahman Gambo Ahmad na ɗauke da ƙarin bayani.
Jami'an diflomasiyya sun ce makomar wannan kudirin da aka shata a kwamitin tsaron na Majalisar Ɗinkin Duniya na fuskantar barazana. Lura da cewa a can baya Amurka ta yi amfani da ƙarfin kujerarta wajen daƙile cimma jituwar. Duk wani ƙuduri dai na kwamitin tsaron na buƙatar aƙalla ƙuri'un ƙasashe tara, ba tare da samun wata ƙasar da ta hau kujerar naƙi ba daga cikin ƙasashen Amurka da Faransa da China da Birtaniya da kuma Rasha kafin amincewa da shi. A ɓangare guda, duk dai a Litinin ɗin nan ne dai ake sa ran ministar harkokin wajen Faransa Catherine Colonna za ta isa Lebanon don tattaunawa kan batun tsagaita wuta a kan iyakar Isra'ila. Uwar gida Catherine za ta gana da Firaministan Lebanon Najib Mikati da kuma kakakin majalisar dokokin ƙasar Nabih Berri, wanda babban amini ne ga ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da ragargazar Gaza a yau Litinin, duk wadda caccakar da masu rajin kare haƙƙin bil'adama ke yi wa ƙasar na cewa da gangan take jefa Falasɗinawa cikin yunwa da sunan yaƙi.
'Yan tawayen Houthi da ke ƙasar Yemen waɗanda ke da wato samun goyon bayan Iran sun ɗauki alhakin kai harin jirage marasa matuƙa da aka kai kan jiragen ruwa biyu a tekun Bahar Maliya, kamar yadda sanarwar da kakakin ƙungiyar Yahya Saree ya ta bayyana. Harin, wanda shine na baya-bayan nan da aka kai kan jiragen ruwan 'yan kasuwa tun bayan fara yaƙin Gaza, ya zo ne a daidai lokacin da ake sa ran sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin zai matsawa Isra'ila lamba kan dakatar da manyan wato hare-haren da take kaiwa Gaza, daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ci gaba da kiraye-kirayen tsagaita wuta. A Faransa kuwa, a yau ne kwamitin haɗin gwiwa da ya ƙunshi 'yan majalisar wakilai da dattawan ƙasar za su yi ƙoƙarin cimma matsaya ta fahimtar juna dangane da buƙatar shugaban ƙasar Emmanuel Macron na amincewa da dokar shige da fice mai cike da sarƙaƙiya da majalisar dokokin ƙasar ta yi watsi da ita a makon da ya gabata. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A yammacin Litinin ɗin nan ne wasu 'yan majalisar dokokin Faransa 14 za su haɗu a cikin zauren majalisar dokokin domin sake yin nazari da bin diddigin sabuwar dokar ta shugaba Macron dalla-dalla. A makon da ya gabata ne wani kwamitin majalisar dokokin ya yi wa ƙudurin dokar mai cike da rudani gyara tare da tura shi zuwa ga majalisar dattawa, sai dai daga bisani a can ma aka yi watsi da shi. Kwamitin haɗin gwiwar majalisar da zai yi wannan zama ya samu wakilcin ɓangarorin siyasar ƙasar a ɓangaren 'yan majalisar dattawa da kuma wakilai, inda magoya bayan shugaba Macron ɗin ba su da cikakken rinjaye. Idan fa aka cimma matsaya, za a sake kada kuri'a ne kan ƙudurin a kowanne daga cikin majalisun biyu. Idan kuma aka kasa fahimtar juna, to fa dole ne a yi watsi da kudirin, duk da cewa hakan ba zai farantawa Macron ɗin rai ba.
Sojojin Ukraine da ke bakin daga na fuskantar ƙarancin manyan makamai, lamarin da ya sanya su fara janyewa daga wasu wuraren da suke sakamakon rashin samun tallafi daga ƙasashen ƙetare. Ɗaya daga cikin manyan jami'an sojin ƙasar da ke yaƙi a wato da ke jagorantar bataliya, Brigadier Janar Tervesiki, ya shaida kamfanin dillancin labaran Reuters cewa ƙarancin makamai da suke fuskanta babban matsala ce, kuma rashin taimako zai iya musu illa matuƙa. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi watsi da ikirarin da takwaransa na Amurka Joe Biden ya yi kan cewar Rasha ta kai wa rundunar wato za ta kai wa rundunar tsaro ta NATO hari da zarar ta samu nasara a yaƙin da take yi da Ukraine. Biden ya yi ikirarin nasara wato ya yi ikirarin nasa ne a farkon wannan watan a lokacin da yake roƙon 'yan majalisar dokokin Amurka da su ƙara yawan tallafi ga Ukraine, wanda ya yi gargaɗin cewar da zarar Rasha ta murƙushe ta, to fa ta ƙasashen NATO za ta koma, batun da shi kuma a martaninsa shugaba Putin ya bayar a matsayin zancen banza.
Shugaban wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 18 ga watan Disamba a matsayin ranar baƙin haure ta duniya da zumar yin bita akan yadda za a buɗe hanyoyin sauƙaƙa ƙalubalen da baƙin haure ke fuskanta. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Fiye da shekaru 20 da suka wuce, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wannan rana ta 18 ga watan Disamba a matsayin ranar bakin haure ta duniya. A kiyasin Majalisar Ɗinkin Duniya, sama da mutane miliyan 281 ne suke a matsayin bakin haure a ƙasashen duniya, kuma ya zuwa ƙarshen shekarar 2021 fiye da mutane miliyan 59 sun rabu da mahallansu a cikin ƙasashensu. Duba da taken wannan rana na shekarar nan, wato inganta balaguran bakin haure, Majalisar Ɗinkin Duniya ta kudura aniyar neman ƙasashe su kiyaye hakokin bakin haure, ya Allah ko doka ta ba su damar zama a ƙasashensu ko akasin haka. Wannan take ya kuma nuna goyon baya ga ƙasashen da ke karɓar bakin haure. Kana ya buƙaci yin dokokin da za su haramta ci da guminsu da kuma kyararsu da kyamarsu. A sakonsa na wannan rana ta wannan shekarar, magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce balaguron bakin haure bisa ka'ida yana haɓaka musayar bayanai tare da bunƙasa tattalin arziki, kana akasin haka yana jefa bakin haure a matsanancin halin rayuwa.
Rahotanni daga Argentina sun ce akalla mutane 13 ne suka rasa rayukansu yayin da suke tsaka da kallon wasannin motsa jiki bayan da rufin ginin da suke ciki ya fada kansu a dalilin ƙaƙƙarfar guguwa mai ɗauke da ruwan sama. Guguwar da masana suka ce tana gudun kilomita 95 a sa'a guda ta ratsa wato sassan babban birnin ƙasar na Argentina. Koriya ta Arewa ta yi gwajin harba makami mai linzami da ke cin matsakaicin zango a jiya Lahadi, a daidai lokacin da ta yi Allah wadai da abin da ta kira wato takalar fada da Amurka ke yi ta hanyar gudanar da atisayen soja a teku, wanda a ciki har da ƙarin jiragen yaƙi na ƙarƙashin ruwa da ake aikawa da shi zuwa Koriya ta Kudu. Taken labarin wasanni kenan kai tsaye, kuma muna tare da Muhammad Salisu Hamisu. Wato da fatan za a gabarci ni taken labarin tattalin arziki ba wasanni ba.
Yawwa.
Na Muhammad Salisu Hamisu, muje.
Yawwa Kamis, kana lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
To bari mu fara da wannan labari daga Najeriya, inda masana da ƙungiyoyin ƙwadago da ke da alaƙa da hukumar rarraba wutar lantarki ta Najeriya TCN suka bayyana fargabarsu kan matakin da gwamnatin tarayyar ƙasar da ke shirin ɗauka na sake fasalta tsarin rarraba wutar lantarki a ƙasar. Kamar yadda ministan samar da makamashi na ƙasar Adebayo Adelabu ya sanar. Sauye-sauyen da suka bayyana rarraba wutar lantarki a ƙasar cewa zai kasance a rarrabe maimakon a dunkule. Ka gane, kamar yadda
zai samar da rarrabuwa kenan maimakon a riƙa shi bai ɗaya.
Kenan yanzu ba kamfani guda ne ba. Za a rarrabu, kowa ya je ya ci gashin kansa. Yawwa, kamar yadda dokar samar da wutar lantarki ta shekara ta 2023 ta tanada, al'amarin da ya haifar da tada jijiyoyin wuya daga ƙungiyoyin ƙwadago da kuma masana a ƙasar.
Na'am.
Ma'aikatan kwadago sun bayyana ɓacin ransu ne dangane da abin da suka kira gwamnati na buƙatar ruguza tsarin samar da wutar lantarki ne kamar yadda ya kasance wato ga tsohon kamfanin samar da wutar lantarki na Power Holding Company of Nigeria.
Wato PLC.
Yawa, PLC da aka ce fanar, wato tare da rarrabuwarsa har gida 14.
Ya samar da KEDCO, Eko,
ya sha kowa har da su Kasim biya. To shine suka bayyana cewa to daga yanzu tsarin samar da wutar lantarki a Najeriya ya zama kamar tsarin kamfanonin sufuri. Wato komai an ce farnar kowa ya abin da ya ga dama ko abin da to fargabar da suke da ita kenan. Sai mu dawo a ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya ta Najeriya, NMA, ta bayyana wato ta baiwa gwamnatin ƙasar wa'adin nan da 31 ga watan Janairun shekara ta 2024 da ta fara aiki da tsarin inganta cibiyoyin kiwon lafiya da kuma samar da magunguna a ƙasar da aka fi da suna Commerce. Wato shugaban hukumar ta NMA Dr. Uche Injima ko kuma Onjima Ne ya tabbatar da haka ko kuma ya tabbatar da wannan kashedin a jiya Lahadi a wajen bikin rufe taron babban kwamitin zartarwar ƙungiyar, wato na TNEC, a birnin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Sai mu kuma mu rufe da wannan labari inda ke cewa yau wata guda ke nan ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ke fama da matsalar ƙarancin man fetur a ƙasar. Inda aka bayyana cewa birnin Bangi wasu gidajen mai da dama sun kasance a rufe, a yayin da garuruwa da ya zamanto irin su Bubui, kilomita 45 da Bangi din, suka kasance babu ko gidan mai guda, balantana su samu man fetur ɗin da za su. Al'amarin dai mai yawa ne.
Na'am, to muna godiya Muhammad Salisu Hamisu.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To yanzu kuma sai shirinmu na ra'ayoyin masu sauraro tare da Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da saduwa a cikin wani sabon shirin ra'ayoyin ku masu sauraro. Daga nan, sashen Hausa na Radio France International RFI, tare da naku, Nasiru Sani. Kamar da yadda kuka ji a cikin labaran namu, ana tattaunawa tsakanin shugaban mulkin sojin Nijar Abdulrahman Tchiani da kuma ƙungiyar ECOWAS dangane da batun maido da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a Nijar. Wannan shi ne maudu'in da muka baku damar tofa albarkacin bakinku a yau. Za mu fara da malami na farko wadda zai fara da gabatar da sunansa.
Assalamu alaikum Rediyon Faransa mai albarka. Sunana Umaru Kambaya Wuri, unguwar Nasarawa bayan Nefa a cikin jihar Kebbi, Najeriya. Da Alhaji Umaru Aliyu Takanikal Yabo ya wuri. Muna fara gabatar da godiya gare ku Rediyon Faransa da kuke ba mu dama muna faɗin albarkacin bakinmu. To mu dai abin da muke fata a kawo ƙarshen kiki-kaka da yake tsakanin sojoji masu juyin mulki da su shugabannin ECOWAS saboda talaka su samu sa'ida. To kuma dama ta samu ga su shugabannin sojojin da su gaggabtar da mai da mulki ga hannun farar hula. To kuma su sojojin su sani da su shugabannin ECOWAS cewa talaka suna cikin hukuba game da wannan takunkumin. Su suna can cikin raɓa kwance, talaka na suke wahala. Don haka ya kamata da su shugabannin ECOWAS da su shugabannin sojojin su sassabta tsakaninsu a sasanta. Da ƙarshe masu hikima sun ce duk lokacin da ka samu damar yin abu ka yi shi lokacin nan. Wani lokaci ko ka so ka yi shi ba shi yiwuwa, dama ta kucce maka.
Malam Ango malamin makaranta. Fayyacewar 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar jadawalin lokacin da za a gudanar da zaɓe da Janar Abdurrahman Tchiani zai yi, ina taya su murna da komawarsu da za su yi turbar dimokuraɗiyya. Sannan kuma ya kamata ƙungiyar ECOWAS ta ƙara ƙaimi na ganin ta janye wa ƙasar Nijar takunkumin da aka sanya mata don fita cikin wannan ƙangi da suka shiga. Ku tashi lafiya gidan rediyon Faransa, Malam Ango malamin makaranta.
Kuma RFI Hausa, mai magana Alhaji Abdulaziz Abuzeri daga Tiliyan jihar Tawan, jamhuriyar Nijar. Dangane da wannan ganawa da manzon ƙungiyar ECOWAS ya yi da shugaban sojojin ko shugaban ƙasar Nijar. To abu ne na farin ciki sai in ce da fata Ubangiji Allah sa wannan gana ta kasance ta aidan mai ido. Amma wannan kotu ta ECOWAS cewa da ta yi sai an mai da Bazoum bisa iko, to a gaskiya shi ne nake ganin abu ne mawuyaci abu ne. Ya kamata a ce dai sojojin da ita ECOWAS su zamna su duba su gani abin da ya dace a yi a saki, ana iya a saki Bazoum ne a ra'ayina a sake shi, amma dai ba da cewa wai a'a sai an mai bisa mulki ba. A diba a gani a tausaya ma talakawan ƙasar Nijar, a tausaya ma 'yan Nijar.
Assalamu alaikum Radio Faransa mai albarka, sunana Amar Soja dan Nijar ne, mutumin tsamkaka ne cikin jihar Zinder, amma yanzu ina Travelers capital din Libya. Mun gode da wanga maudu'i ne da kun ka ba mu. Shugabanmu na Nijar Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani sun samu sun zanta da manzan Majalisar Ɗinkin Duniya a samu a zamna domin wannan takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba ma ƙasar mu jamhuriyar Nijar. To ita ƙungiyar sai da yawo ko ai ita ƙungiya ce ta kasashenmu na Afirka, kuma bai yiwuwa Abin da nake so in yi a ƙasa ta wani ya zo kai ƙasar ka daban ta daban, kaga bai kamata ba ka zo ka yanke mun hukunci ka ce abin da kake so shi zan yi. Eh, abin da zai gyara ne shi zan yi, kuma abin da 'yan ƙasa ta suke so kaga shi zan musu. To shi Abdurrahman Tchiani duk yadda za su duk wani barazanar da za su mishi sai dai abu ya koma kansu. Ya kuma Allah Ubangiji ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen mu na Afirka da ma duniya baki ɗaya. Bakin ra'ayi na kenan, ku tashi lafiya.
Mai magana Abubakar Kawu Girgir. To babu shakka wannan ganawa da ake yi ɓangaren sojojin da ke riƙe da mulkin jamhuriyar Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS, mu dai har kullum fatanmu a samu a cimma nasara, a samu matsaya da za ta kawo ƙarshen wannan takunkumai da aka ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar ɗin. Ganin cewa al'umma talakawa su kaɗai suka fi jin wannan raɗaɗi da zafin takunkumin da aka sanya wa wannan ƙasa. To amma buƙatar ECOWAS na a saki Muhammad Bazoum tare da mayar da shi kan mulki kamar abu ne mai matuƙar wuya ga sojojin da ke kan wannan mulki, ganin cewa idan sun dawo da Bazoum kan mulki su menene matsayinsu. Ya kamata sojojin jamhuriyar Nijar su duba halin da talakawansu suke ciki, su yi abin da ya kamata wajen bin umarni da ECOWAS ta gindaya domin ganin an kawo ƙarshen wannan dambarwa. Muna addu'a da fatan Allah ya sa a samu maslaha. Na gode Radio Faransa International, ku tashi lafiya.
Sashi Hausa na gidan rediyon Faransa mai albarka, mai magana Hassan Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya. Muna godiya sosai bisa karɓar ra'ayoyinmu da kuke a kullum. To tabbas batun dai wannan ikirari da na ji shugaba Cani ya yi, to gaskiya wannan abin a jinjina masa ne. Duba da za a ga yanayin yadda ya ce za a shirya jadawali yadda za a miƙa wannan mulki a ƙarƙashin farar hula. Duba da za a ga cewa dama shi wannan mulki ɗin a nasu ikirarin kamar sun karɓe shi ne sakamakon wasu taɓarɓarewar tsaro da kuma almundahana da suke gani shugabannin fararen hula suna yi. To kuma kaga su ma ɗin dai gashi yau kusan kimanin wata 4 da wani abu, kusan abubuwa dai musamman ma harkar tsaro sai ƙara ƙazancewa yake da ƙara ta'azzaruwa. To Allah ya sa kamar yadda suka ayyana ɗin da kuma ita ma ƙungiyar ECOWAS yanayin yadda take nuna lalle lalle sai an dawo ƙarƙashin mulkin farar hula, Allah ya sa abin ya tabbata.
Da farko suna na Mamman Abdullahi Kaka gidan magaji ta wajen Bore Nijar, mamba na ra'ayin masu rare. Yana to albarkacin bakina akan kiraye-kirayen da ECOWAS taka yi dai sozawa waɗanga masu mulki na Nijar su saki Alhaji Muhammadu Bazoum. Sun yi ƙiri da muzu sun ƙi saki ne. To ya kamata su diba su gani, an malamai sun zo, maye-mayan ƙasa tarayyar Najeriya sun zo, duka an yi lallashin su sun ƙiya. To mi suka san a yi? Su sake shi, in ya so sai su sasanta da ECOWAS a samu zaman lahiya. Nijar da Najeriya duk guda ɗaya ta.
Kada a shafa, ana tare da sashen Hausa na Radio France International cikin shirin ra'ayoyin ku masu sauraro. Hakanan mai sauraro, kai ma za a iya damawa da kai ta hanyar bayyana ra'ayoyinka ta shafinmu na Facebook ko ta manhajarmu ta WhatsApp kan lamba mai alamar ƙari 234 706 635 6641. Sai kuma malami na gaba.
Radio Faransa RFI, mai magana Usman Fudiga ta Abala Filinge cikin jamhuriyar Nijar. To ra'ayina na yau game da zancen ECOWAS da suna son a sasanta tsakaninsu da Nijar. To ba sasanta na ba an ka ƙi, amma kamar zancen nan da ECOWAS ga yi suna son su ce sai an saki Bazoum. Wannan abu na wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda mi? Saboda shi yau ECOWAS duk shugaban da an kai juyin mulki ya kamata ita ECOWAS ta tsaya ta bincika shin shina da laihi ko bai da laihi. In bai da laihi sai a sake shi, amma in shina da laihi su bincika da kyau su gani in akwai laihi gare, kenan zancen a sake shi ma bai taso ba. Kuma ba Nijar ɗaya na an ka taɓa juyin mulki ba. Mi yasa waɗancan waɗanda su ƙasashen da an kai juyin mulki su ba a damu a saki waɗannan shugabanni ba, sai dai a saki Bazoum? To su ko su suna da farin jini, ai bai hi su farin jini ba. Kenan ya kamata duk abin da ECOWAS za su yi, in dai ba tsakaninsu da ƙasa adda wani matsala ba, To bai kamata a ce ƙasa guda kullum ita ta dai aka damuwa, a ce dole sai ta yi abin da bai kamata. Mu 'yan ƙasa muna son cani, a bar muna caninmu. Ina muku fatan alheri. Radio Faransa RFI, mai magana Asuman Fodiga ta Abala Filinge cikin jamhuriyar Nijar.
Da sunana Musa Jano, ɗan Nijar mazaunin Umara na cikin jihar Saba a ƙasar Libya. To mu sai dai mu ce masha Allah, masha Allah, domin wannan sasanci da ECOWAS da sojojin da suke mulki a Nijar su muke fata mu gani, domin dama wannan kotun, duk da kotun wato ECOWAS ta ce a maida Bazoum wato mulkin kuma a sake shi, dama wannan ko da yake kotun je kana yi ka ne, domin babu wata kotu yanzu a ƙasashenmu da Afirka waɗanda take da mutunci da tasiri a idon talaka ko a idon jama'a, babu ita. Ina take? Duk kotunan wannan na ƙasashenmu na Afirka yanzu cin hanci ya riga ya taɓarɓare su, shari'a ta son rai ta son zuciya, domin duka ƙasashen nan na ECOWAS babu ƙasar da mutanenta ba sa wahala saboda wannan takunkumi, amma mutane gwamnatocin duka suka yi biris, su da suke suna sha ɗiyansu suna komai da komai, ba ruwansu da wahalar da talaka da suke, amma suka ƙi kula. Fatanmu dai Allah zaunar da ƙasashenmu lafiya. Nagode.
Sashen Hausa Radio France International, sunana Rabiu Nuhu na Bukka daga karamar hukumar Bakori da ke jihar Katsina, Najeriya. Muna godiya da irin damar da kuke bamu muna faɗin albarkacin bakinmu a dukkanin shirye-shiryen ku da kullum. To hakika dangane da zuwan manzon ƙungiyar ECOWAS jamhuriyar Nijar akan batun tattaunawar komawar mulkin demokradiyya, wannan wata dama ce wadda ta samu ga ainihin sojojin nan da suka yi juyin mulki, sai su yi amfani da wannan dama a sasanta domin ganin an mai da ainihin mulkin nan ga ainihin farar hula domin samun wanzuwar zaman lafiya a ƙasar, domin takunkuman da aka sanya ma ƙasar su al'ummar ƙasar su samu sauƙin wannan tsanani da suke ciki. Domin tunda a baya da yawa an tuttura irin waɗannan jakadun, sojojin suka yi fatali da irin wannan damar, to yanzu ga wata dama ta samu, ya kamata su anshe ta hannu biyu, domin hakan shine kawai mafita. Da fatan Allah ya sa hakan ya zama alkhairi, ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka baki ɗaya.
Assalamu alaikum Radio France International. Kuna magana da Hashim daga nan garin Tsamama a Bala Filinge, Jihar Tillaberi a Jamhuriyar Nijar. Lalle mun ji ƙungiyar ECOWAS tana cewa gwamnatin Nijar in ta cika wasu ka'idodi za a ɗoke ma Nijar wannan takunkumi da su ƙungiyar ECOWAS da UEMOA sun ka sa ma Nijar. In gwamnatin Nijar ta cika waɗannan ka'idodi kuma sa'an nan a saki Bazoum. To lalle su Bazoum min da suka tafa fituka su ce a sake shi, a sake shi. Ƴan ƙasa da dama ba su taɓa jin waɗanda sun ka hito sun ka nuna a saka musu Bazoum ba. Da na cikin ƙasa da na waje, babu wani ɗan ƙasa wanda ya taɓa zanga-zanga cewa sai an saki Bazoum ba. Shi Bazoum min nan ko da shike saman mulki a lokacin ya ishi mutane. To inda wanda ake so na da yanzu ƴan ƙasa sun hito sun nuna a maida musu Bazoum. Amma har yanzu babu wani ɗan ƙasar da ya taɓa bore ko na cikin gida ko na waje ce a maida Bazoum, a maida Bazoum. Amma sa'an nan ECOWAS tana ganin mu sun hi mu son ƙasar mu ta ci gaba na. Radio Faransa ne fata alheri.
Gidan Rediyo Faransa mai albarka, sunana Bashir Mamman ɗan Inna Kadisau, ƙaramar hukumar Faskarin jihar Katsina. Na kira ku ne daga nan birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Alhamdulillahi, wannan zama na tattaunawa tsakanin ƙungiyar ECOWAS da shugabannin mulki na jamhuriyar Nijar abu ne mai matuƙar muhimmanci, sai dai ita ECOWAS ta kawo abin da ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu sojoji su juyin mulki ba sannan kuma a ce wanda suka yi juyin mulkin nan wai ya dawo ya ci gaba da mulki shine ECOWAS za ta yadda. Wannan ba mafita ba ne, ba hanya ba ne. Muna jan hankalin ƙungiyar ECOWAS da ta diba dai hanyar da su shugabannin sojojin nan na jamhuriyar Nijar suke so su bi da matakan da suke so su bi na ganin an dawo da mulkin farar hula. Amma matakin da ita ECOWAS take ɗauka na cewar wai shugaban Muhammadu Bazoum ya dawo, wannan wani labari ne wanda ma ba zai yiwu ba. Na gode gidan Rediyo Faransa mai albarka, sunana Bashir Mamman ɗan Inna Kadisau.
Sunana Amar Soja ɗan Nijar ne, mutumin tsamkaka ne cikin jihar Zinder, amma yanzu ina Travelers Capital ɗin Libya. Mun gode da wanga maudu'i ne da kun ka ba mu, wanda mazan Majalisar Ɗinkin Duniya suka samu suka yi zama na musamman da shugaban ƙasar mu na Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, domin su samu a sasanta su ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar CEDEAO ta ƙasashen mu na Afirka. To gaskiya wannan bai yadda za a yi yadda suke so su Shugabanninmu su bi su su yi haka nan, gaskiya bai yadda za a yi shugaban ƙasar mu Janar Abdulrahman Tchiani bai yadda za a yi amince da haka nan. Eh, ita mu ƙungiyar sai da yawo ko abin ga ai ita ƙasashen mu na Afirka ne suka haɗu kawai gaba ɗaya suka yi ta. Eh, to ka gani bai yadda za a yi abin da za ka yi ƙasarka daban tawa daban, abin da zai gyara na a ƙasata kuma abin da 'yan ƙasata suke so ne shine zan yi. Bai yadda za a yi kai ƙasarka daban tawa daban ka zo ka yanke mana hukunci, kaga wannan haka nan bai yi ba. To Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu na Afirka da ma duniya baki ɗaya. Bakin ra'ayina kenan, ku tashi lafiya.
To madalla. Mai sauraro, da wannan muka kawo ga ƙarshen wannan shiri a daidai wannan lokaci. A madadin ku masu sauraro da lokacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, musamman injiniyan namu na yau Ibrahim Tukur Kefi da ya haɗa mana wannan shiri a kan na'ura. Naku, Nasiru Sani, da na shirya na kuma gabatar ke cewa bisalam.
To madalla, da haka ne ko muka kawo ƙarshen labaran a wannan yammaci, inda kuka cewa wani bincike da aka gudanar a Najeriya ya bayyana yadda wasu ɓata garin ma'aikatan gwamnati ke haɗa baki da wasu kamfanoni domin ba su damar ɗauko ma'aikata daga ƙasashen ƙetare ba bisa ƙa'ida ba. Shugaba Abdul Fattah al-Sisi na Masar ya samu nasarar lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar a ranar 10 ga wannan wata, wanda hakan ya ba shi damar ci gaba da jagorancinta a wa'adi na uku. Hakanan kun ji cewar kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na kaɗa ƙuri'a a wannan Litinin ɗin don buƙatar Isra'ila da Hamas su tsagaita wuta don samun damar isar da kayan agaji yankin zirin Gaza. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman wanda ya tsara shirin Bashir Ibrahim Idris, Ibrahim Tukur Kefi ya sada ni da ku kai tsaye. Abdurrahman Gambo Ahmad da Azima Bashir Aminu suka yi hidimar sada mu da ku ta shafinmu na Facebook. Daga amadadinsu, ka misali ke cewa mu huta lafiya.